Na riga na san ki a matsayinki na 'ya mace. To menene kuma ya rage? Ai baki da wata rana zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba 'yan mutunci bace ba. Na riga na zo da a buƙata ta, kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin son ki nake da gaskiya? Wallahi ba son ki nake ba. Bukata ta ce ta kawo ni, kuma na riga na biya buƙata ta. Saboda haka ki ƙara kira na waya. In ki ƙara kira na waya, sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunanin zan miki a rayuwarki ba. Na gaya miki, ƙaramar iska ce ke. Ballaga za ta ba san ciwon kanta ba. Ke riga kin bani kanki, me kuma wani mutuncin ki ya rage? Ba ki da wani mutunci wallahi. Wani mutunci ya rage miki? Yan rainin wayo.
Haba, haba Sahir, haba Sahir, ya za ka yi min haka? Na yarda da kai, na baka kaina. Ya za ka yi min haka, Sahir? Ka nuna min duk duniya ba wacce kake so kamar ni. Ya za ka yi min haka? Ya za ka yi min haka, Sahir? Na baka kaina, ka san ni ya mace, na duk inda ka gayyace ni ina zuwa in same ka. Ya za ka yi min haka?
To ke yanzu in tambaye ki. Okay, kin bani kanki, na nuna miki ke kina da mutunci a gona a baya. To ke dan Allah dan Annabi, in na ce miki ke kina da mutunci ma sai ki yadda? Kin ga a TikTok na ganki kina rawar rashin mutunci, kina saɗawa mun kaya, kina zubar da mutuncin kanki. Na biyo ki DM, muka yi magana, muka saba, muka je muka yi abin da za mu duk hotel hotel ɗin garin nan ba wanda ba mu je ba. Kuma ki tunanin cewa wai dan na ce kina da mutunci ko ina son ki, ba magana so, a ina nake son ki? Kin ga wallahi ba zan aure ki ba, magana gaskiya. Abin da ya haɗa mu a waje mun yi yauwa. Na san ki ya mace, magana ta riga ta ƙare. Kin karɓi kuɗi na, ni ma na samu na biya buƙata na, saboda kaci ƙara kira na a waya. Zan je in samu ƴan mutunci wata san abin take yi, wadda ba ta kula mata, ba ta raye-raye a TikTok, ba ta zubar da mutuncin kanta, ba ta sa mun kaya. Amma ke ya zan aure ki in kawo ƴaƴana ki? A ina zan aure ki in kawo ƴaƴana ki? Ke a ce ke uwa ƴaƴana ce, ai wallahi abin kunya ne ma in kai ki a ce ke sarka gidan mu, wallahi abin kunya ne a guri na. Allah ya kiyaye, kaci ƙara kira na, na gaya miki. Sha sha sha, ba san abin take ba. Haba, hauka nake yi? Kina can kina raye-rayen rawan TikTok ɗin, zan aure ki kina saɗawa mun kaya. Allah ya kiyaye, Allah ya sittara. Wallahi ba zan iya ba. Wallahi. Hello? Baby, baby, ya ake kwana biyu na kika shiga ne? Wallahi in gaya miki ina nan, ya za a yi mu haɗu ne yau a je a ɗan wata, ya ɗan shana, a ɗan ji daɗi. A na kama ɗaki, akwai hotel yana nan na kama shi. Dama na ce bari in kira ki in ji inda kike sai mu haɗu ko? To shikenan baby, I love you, sai mun haɗu. Baby, baby, babbar yarinya. Da haka zan taya muku shashashe mahaukata. Ina nan na ajiye da zan aura, yan mutunci, yan daraja. Duk haka zan dinga bin ku ɗaya bayan ɗaya. Kina jin kike wata babbar yarinya ce, kina rawar TikTok. Shashashe kawai.
Masoyi maganan aure yake yi. Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake nuna son ki ba ne. Wataƙila sha'awarsa kawai yake so ya biya bukatarsa da ke. Damuwansa ya taɓa jikinki, damuwansa ya biya bukatarsa da
Wannan bidiyon ko kusa ko alama babu zancen cewa wai zancen batsa ne a ciki ko kuma hira iskanci ne. Kuma wannan bidiyon da na yi ba zan taɓa goge shi a TikTok ɗina ba. Ba zan taɓa, zan je in ƙara aje shi a gurare. Yauwa, saboda haka ni matsayata guda ɗaya shine shugaban Senso Abba Almustapha, idan bai kalli bidiyon nan ba, to ina roƙon ko fatan ya je ya kalli wannan bidiyon a matsayin shi na jarumi actor wanda yake ya fara acting tun kafin na fara, tun ban ma sanya ake acting ba yake acting. Kuma shi karan kansa a fina-finai da dama ya tura saƙonni iri daban-daban mun kalla. Yadda zan ce na ji wannan sanarwa shine na ji sanarwa a sama taka, which is ina kwance a gadon asibiti ma aka kira ni ake ce mini ai hukumar tace fina-finai na Kannywood ta dakatar da ni shekara 2. So abin ya ban mamaki saboda ni dai na san waɗanda suke jagorantar a Senso mutane ne masu ilimi ba jahilai ba. So sai na ga kuma abin ya canza daga abin da nake tunani zuwa wani abu na daban, because ban san dalilin da yasa aka dakatar da ni ba. Amma wasu na abin kamar yadda suka faɗa sun ce wai saboda wai bidiyo da na wallafa na batsa a page na. So ni ban san wani bidiyo na wallafa na batsa a page na ba gaskiya.
To amma ana magana cewa sun aika ma da takardar gayyata domin ka zo a zauna da kai, amma baka ansa ba.
Eh, ba takardar gayyata aka aika min ba gaskiya. Kwana 2 da ya wuce akwai wani sunan shi Idris ne ina tunani, Darakta ne na shine kamar shine shugaban jarumai na Kannywood, which is ni ban ma san shi ba gaskiya. Ya kira ni a waya yake ce mini in zo ranar Litinin, Senso ana nema na. Sai na ce mai to shikenan, Allah ya kai mu. Jiya da daddare, ranar Sunday kenan, sai na kira shi a waya. Na fito daga gym misalin ƙarfe 9:30 na dare. Na kirawo shi da kaina, na kira shi a waya, na ce mai ƙarfe nawa zan zo gobe in Allah ya kai mu, gobe Litinin kenan. Sai ya ce mini a in zo ƙarfe 10 na safe. Na ce to shikenan, Allah ya kai mu. So ina komawa gida sai Allah ya jarabce ni da rashin lafiya. Daman ban da lafiya gaskiya, na ya rashin lafiya kwanaki ba a fi ɗan kwanaki ba. So sai ciwon nawa sai ya ƙara tashi, aka kai na asibiti. A asibiti ma na kwana. Kamar za ka ga hannuna yanzu akwai kalula gashi with me, na taho da takardu na asibiti, gashi sunan asibitin da date da komai da komai na asibitin da aka kwantar da ni, yana nan, sunan shi Amir Hospital. So da na ga da aka je aka kwantar da ni a can na kwana, ƙarfe 8:30 na safiya yau Litinin ɗin nan, ba ma ni na iya kiran shi ba, sai na cewa matata ta buɗe waya na, za ta ga an rubuta a Idris Senso, ta kira min lambar. Ta buɗe ta kirawo shi so uku, ta kirawo shi bai ɗauki waya ba, saboda ina so na bashi uzuri, na ce mai ina asibiti, ba zan samu damar zuwa ba. Na kira shi, na kira shi, aka ta kira shi so uku bai ɗaga ba. So tana kiran shi a na uku ne ko a na huɗu, kawai sai amai ya ƙara yanke mini, jikina ya ƙara tashi, aka zo aka min allura da sauransu. So shine kawai daga baya sai na ga an ce wai an sallami, an dakatar da ni tsawon shekara 2 daga masana'antar Kannywood, which is ba a zauna an ji ta baki na ba. So ɗaya aka ne aka kira ni, kuma ni na kirawo shi daga baya na ce mai yaushe zan zo. Inda ba zan je ba, ba zan ƙara kiran shi na ce mai yaushe zan zo ba, ƙarfe nawa zan zo.
Amma magana ake ta cewa akwai wani bidiyo da ka wallafa a shafin TikTok wanda ya matsa hazo. Me a cikin wannan bidiyon?
To da farko dai a wannan bidiyon zan iya cewa akwai wato ƙarancin fahimta ta al'ummarmu, saboda wannan bidiyon da na yi, na yi bidiyo ne a cikin hikima wajen tura saƙo. A mutanenmu akwai abubuwa da yawa da za ka yi saboda ka jawo hankalinsu kafin su saurari saƙon da kake so ka tura musu. So a bidiyon da na shine saƙon da na tura a wannan bidiyon, ga duk wanda ya kalli bidiyon, wanda ma bai kalli bidiyon ba, ina so ya min adalci. Bidiyon na yana page ɗina na TikTok mai suna Sahir, yana nan na yi pinning ɗin shi a sama. Mutum ya je ya kalli bidiyon, minti 3 ne, ya saurari duka abin da na faɗa da kuma saƙon da nake so na tura a wannan bidiyon da na yi. Ban goge bidiyon ba. Abin da na magana akan bidiyon shine ina so na tura saƙo ga mata da suke ɗaɗɗama jikinsu suna raye-rayen banza a TikTok. Sannan kuma sai wani namiji ya gansu da wannan siffa ta ɗama jiki ta fitsara, sai ya bi su DM, ya yi musu kalaman soyayya, ya kalamance su, ya yaudare su da cewa maybe zai aure su. Bayan ta yarda da shi, ta ba shi kanta, ta zubar da mutuncinta, sai ta dawo kuma tana bibiyar shi akan ya aure ta. Shi kuma sai ya wulaƙanta ta, ya ce ba zai aure ta ba, zai tafi ya je ya aure yar mutunci wadda ba ta ɗama jiki tana rawan TikTok. Wannan shine saƙon da na tura a wannan bidiyon, amma mutanenmu sai aka kasa fahimta na. Wasu kuma sun fahimta, amma saboda abin ya taɓa su ko kuma wannan saƙon direct suna ganin kamar da su ake, sai suka yi suna comment, suna faɗa maganganu. Wasu kuma suka yi suna gutsutsura maganganun, suna sa abin da ba shi na faɗa ba ko kuma abin da ba shi nake nufi ba. Saboda haka wannan bidiyon ko kusa ko alama babu zancen cewa wai zancen batsa ne a ciki ko kuma hira iskanci ne. Ina da iyaye, ina da 'ya'ya, ina da masoya, ina da addini, ina da imani, ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ina kallon goban 'ya'yana da goban karan kaina da mahaifiyata. Ba yadda za a yi na je na yi wannan abin kawai na je na wallafa. Wani ɗaukaka nake nema? Astaghfirullah to bele dududu shekara ta nawa da fara fim? Allah ya min ɗaukakar da wasu sun yi shekara 30 a fim, a harkar fim, ba Allah bai ba su ba, amma ni ya bani. Saboda haka babu magana wai in nemi suna, ko in nemi suna ta hanyar bata dace ba, ko in nemi suna ta hanyar fitsara. Ba a sani da wannan abun ba, kuma ba za a taɓa sani na ba. Saboda haka mutanen da ba su kalli bidiyon nan ba sai su kalli bidiyon su ga me nake nufi a bidiyo.
Cewa ake kamar wai ko kai wasu maganganu ne da suke da harshen damo.
Harshen damo?
Eh.
Ai abin da na yi, I'm an actor. Abin da na yi shine, bari in gaya mata magana.
Duk wanda yake masana'antar fim, kowane irin fim ne, a matsayinka na actor, akwai abin da ake cewa shi jarumi. Ba zai yi kawai zan zo misali a matsayina na actor ina so in tura sako ba in zaura zingiringin. Akwai malamai da suke zuwa, daga lokacin da ka zo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wallahi tallahi ba wanda zai tsaya saurare ka. Bai fi mutum uku ya su ganka ba za su saurare ka ba. Wannan shine al'adar mu. To amma idan ka fito da wata hanya, ka fito da wata hanya wadda zaka iya tura sako, mutane za su ji kuma za su fahimta. So ni ba ni zan shirya da mutane ba, Allah shi ne yake shirya da waɗanda yake ya ga dama.
Kasancewa an ji muryar mata a ko mace a wannan bidiyo naka.
Eh.
Wataƙila wannan ne ya sanyo shubha a ciki.
Eh.
Me ka cakuɗa haka, baka ganin kamar ka haɗa koko da giya?
Yawwa, to bari in gaya maka ji. A matsayina na mutumin da nake da hankali, nake da ilimi, alhamdulillah daidai gwargwado Allah ya bani ilimi, babu yadda za a yi in zo in dasa kyamara. Dan Allah mutane ku, dan Allah ku tunani da kwakwalwanku. Akwai abin da in aka ce ma wane ya ko zaka ce a'a, dole akwai wani abu. Kawai sai in zauna in ɗauki waya in yi waya da budurwata, ina da mata, ina da mahaifiya, ina da 'ya'ya, in dasa kyamara. Ni ba mahaukaci ba, ni ba tsinanne ba, in kawai in dasa kyamara in yi waya da mace, abinda muka je muka yi a wani guri in zo ina gaya wa duniya. Idan ma da a ce misali wayan nake sai aka ga wani can daga nesa an je ana min bidiyo, za a iya cewa eh na koma gefe. Amma wannan fa ni ne rikodin kaina, kuma muryar wannan da aka ji muryar ƙanwata ce, muryar ƙanwata ce. A cikin gidan muka yi magana da ita, inda nake dai a nan ita ta koma can bayan gidan. Muryar ƙanwata ce ba wata ba. Yanzu nan zan iya kira maka ka ji the same voice, wannan murya dai da aka ce an ji, zan iya kira maka ita ka ji. Ka gani?
Kenan kana cewa kamar kun tsara wasan kwaikwayo ne na cikin gida domin
Yes. Wasan kwaikwayo ne aka tsara, wasan kwaikwayo aka tsara. Kwanaki kun yi interview da Dan Bello. Dan Bello, idan Dan Bello Galadanci, idan baka da tunani, baka da hankali, baka da IQ, ba za ka taba gane video ɗin Dan Bello ba. Dan Bello baya ordinary videos. Sai ka tsauna, sai ka zauna, sai ka zama genius ma sannan za ka iya fahimtar sakonnin Dan Bello. Ka fahimce ni? Haka yake tura sakonnin shi, kuma mutane sun zo sun fara ganewa. To shikenan, mu society din mu kawai sai mu tafi a haka. Kawai in za a yi magana sai dai a taho sai an bi da kai an ta gaya maka abin da ake gaya maka jiya. Wannan shine dalilin da yasa ake cutar mutanenmu ko ake wa mutanenmu 419. Mutum ba zai zo, misali mutum zai cike wani application ko wani form, ba zai tsaya ya karanta duka komai da komai, terms and conditions ba, kawai sai ya scrolling down ya tafi ya rubuta "I agree" ko "I accept". Da ƙarshe a zo a cuci mutum. Wataƙila kuma a sama an gaya maka cewa a cikin conditions ɗinsu za su iya guduwa, ko duk kamfani zai iya durƙushewa, ko za ka iya rasa kuɗinka, ka zo baka gani ba, ka tafi ka je kawai ka saka "I accept". To wannan shine the same abin da ya faru da bidiyo na. Mutane ba su tsaya sun kalli bidiyo na ba har ƙarshe, minti 3 da sakan 18 ne. A ƙarshen bidiyo na har wa'azin malami na saka. In iskanci ne ba zan saka wa'azin malami ba. Har wa'azin Malam Buruntum na saka, malamin nan na Bauchi mai farin gemu bakin nan, har wa'azin shi na saka a ƙarshen wannan bidiyon. Amma mutane ba su ɗauki wannan wa'azin da na saka na malamin nan sun saka ba, sai suke gutsura wancan gurin. Kaga ba a mun adalci ba. An zo ana ta zagi na a comment section, ana ta waya, ana ta waya. In na gani kawai sai dai in yi murmushi, because society ɗinmu ne a haka yake. Kuma society ɗinmu suna pushing ɗin aikin sharri instead of aikin alkhairi.
Amma baka ganin tunda wai hukuma sun baka dama, kuma wataƙila in masana'antar ku ne a wannan hukuma, me yasa baka tuntuɓi wani bayan shi wanda ya kira ka?
Kamar ya tuntuɓi wani?
Baka da alaka da su waɗanda suke hukuma?
A'a. Shi shugaban hukumar da na ga wannan sanarwar na kira shi har sau uku bai ɗaga ba. Na mai text bai min reply ba. Na bi shi WhatsApp, na mai four missed calls ta WhatsApp bai kira ni ba. Na kira shi akan WhatsApp so huɗu, sorry, na mai message akan WhatsApp bai reply dina ba. So ka gani, shi kanshi a cikin waɗanda suke manya-manya ne na census ɗin da ya kirawo ni ɗazu muna magana da shi, sai na ce mai, wanda ya kira ni ya ce mai in zo, Idris ɗin, sai na ce mai na ga sanarwa an ce an dakatar da ni. Sai ya ce eh. Sai na ce amma wai akan abin da ya sa kuka dakatar da ni, ka kalli bidiyon? Wallahi abin da zai baka mamaki, sai ya ce wai bai kalli bidiyon ba. Kaga an dakatar da ni ma ba blindly kenan, ba amma ji an kalli bidiyon gabaki ɗaya ba. Ka gani? So yanzu mu ne muke tasowa, shekara 2 aka ce an dakatar da ni, inda da lafiya shekara 2 za ta zo. Aka sani wata zan iya zama shugaba.
Ni ma ganin misali za a iya koya min in ce ni ma bari in dinga hukunci irin yadda na ga magabata na suna hukunci kenan, ba tare da an wannan ba. Kuma Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ba a bincike ba, ya kamata a ce a bincike. Ka gani, inda ana da uwa a gindin murhu a Kannywood, ba za a min haka ba, ba za a min haka ba. Dole sai an bincike, sai an duba kowane hanya da ya kamata. Kuma mu muna kyautata wa shugaban Kani, shugaban censorship Abba Al-Mustafa, ya ake cewa, muna kyautata mai zato cewa yana da kirki, yana da mutunci, yana da adalci, kuma yana da ilimi. Amma saboda Allah da Annabi kuma sai a zo a yi wannan abin.
To amma yanzu me matsayinka kan wannan mataki?
A'a, ni matsayata kan wannan matakin, ni dalilin da yasa ma nake maganan nan, ina wannan magana ne saboda ƴaƴana. Ni wallahi billahi zai Allahu ne saboda ƴaƴana kaɗai nake wannan maganar. Do ƙanana ne, amma za su zo za su girma nan gaban, Allah ya sa suna da tsawon rai. Za su iya ganin cewa an taɓa dakatar da mahaifinsu daga masana'antar da yake aiki ta Kannywood saboda wani faifan bidiyo da ya wallafa na batsa a social media. So ni wannan bidiyon da nake yi, idan 'ya'yana sun girma za su gani na gaya musu cewa ni ban yi wannan abun ba. Kuma bidiyon da na yi yana nan kamar yadda social media tana nan a aje da abubuwa. Kuma wannan bidiyon da na yi ba zan taɓa goge shi a TikTok ɗina ba. Ba zan taɓa, zan je in ƙara aje shi a gurare. Yawwa, saboda haka ni matsayata guda ɗaya shine a masana'ant shugaban senso Abba Al-Mustapha, idan bai kalli bidiyon nan ba, to ina roƙon ko fatan ya je ya kalli wannan bidiyon a matsayin shi na jarumi actor wanda yake ya fara acting tun kafin na fara, tun ban ma sanya ake acting ba yake acting. Kuma shi karan kansa a fina-finai da dama ya tura saƙonni iri daban-daban mun kalla, ya tura saƙonni mutum abubuwa da yawa mun san. Mai girma ES, shugaban ciyaman na censorship Abba Mustapha, ya tura saƙonni daban-daban, ya fito a characters iri daban-daban a fina-finai, kowace characters mun gani ya fito. Ba halin shi ba ne ba, kuma ba wai batsa yake yi ba. Akwai kalaman da za ka gani, zaka in aka gutsire za a iya cewa ai yayi batsa, amma in aka bibiyu har ƙarshe za a ce ba batsa ba ne, sako yake so ya tura. Saboda haka ni ma abin da nake so in yi kenan. Saboda haka mai girma Abba Mustapha ya je ya bibiyi wannan saƙon nawa da nake so in tura, yana nan akan page ina na TikTok. Saboda na san cewa yana da ilimi. Lokacin da aka ce an mai appointing nashi a matsayin shugaban senso, ina ɗaya daga cikin mutane suka fara posting, ina daga cikin mutane suka mai text, suka kira shi, suka yi congratulating nashi. Wannan shine.